Ƙarya yake. Idan na ji tsoron faɗi, ashe ma ban rayu ba. Idan ka tuno zan bari, ashe ma ban haifu ba. Dafin soyayyarsa ne jikina duka an zuba, hakan ta saka ban ganin akwai wani mai martaba idan ba raudar ilahu ne ba ya je can gaba. Me jin ban kyautata ba, ban ce sai ka ji ba. Wanda ya ce na zake ƙwarai, to baka sanni ba. Me jin na zurfafa ba za ka fahimce ni ba. Na toshe kunnuwa, barin ka ba zan ji ta ba. Hauka na ko da maganinsa ba zan shirbu ba. Balle ma babu sai biɗar ƙarin ci gaba gare ka aya mun da da mini roƙo nake. Nan ta fito ba zancen wai jira, duk maƙiyin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Hayyul qayyimu, ka bana aran harsuna in faɗi tsayuwar kaɗai ta kar ka ya rabbana, wanda da shi ne ka yaɗu kai suna ko ina. Ruhin da ya samu tun gaban samu khairuna, ɗayan nan gabiyinsa babu ko da kuwa an tuna zumuɗin halarar karabbu misha da su koguna. Akwai ɗin da ya tsai da babu tun ba mai magana, katafaren alhajin da komai shi ya gina. Salatin ka nake biɗa ka turo su jinjina gare shi da 'ya'yan gida su Fatima maulatina, sahabu da duk auliya wasun riƙe mabubina, da Sidi Sharif Sani wanda kullum aiki yake. Ina kuke ne masu jin akwai bayan Saidu? Na ce Allah ku ƙara saba na ko kun gudu. Wane a gaban banda mun kizina Amadu? Shi ɗaya ne tak ya zo da sunansa Muhammadu. Ya wuce ai mai kini abin san mu mufarridu. Ya ɗauko mai me ya ɗauke shi musa'idu. Ko shaidan ya aminta shi ɗaya ne ahadu. Ba wani mai yin kama da shi ɗa hamsan gidu. Kamar shi kamar wanda ya yi shi sannu kawai ka'idu. Dan tsantsar sujada ga Rabbi ya zama abidu. Shi kuma ya za mu ce da shi kansa mujahidu. Dan sha'ani ne dukansa kan annabi ya tike. Nan ta fito ba zancen wai jira, duk makiyin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Kai ɗaya ne gaske da kowa ƙarya yake. Ja alhaƙu faɗin makagin ka da kai yake. Kai ne haske, wani ka kullum a duhu yake. Nuran lanur ga kulle shay'in haka nan kake. Kowa wari habibu ɗibulla kai kake. Da kai Allah ke tasarrufin komai na riƙe. Kyakkyawa duk wani kamunin safari yake. Na Allah kowa ya so ya tsira da kai zai fake. Maɓoyar Allah a jan rasuli da faɗi kake. Kamar daraja ba irin ka koma a ina yake. Alama ce kai ta nuna Allah ma ya yake. Wallahi a gun imamu kowane sirri yake. Yadihim ɗaya buwayar mai ƙudura, gagara a sani karibu kai muka wa tambura. Masu batu kan wanin kamunce siyatara, mai falo duniya uwan ɗaki layira. Duk saurin mai zuwa kai ɗaya zai yo jira. Duk roƙon kauni dole gunka suke yin bara. Dan kai ne mai rabon dukkanin wata kaddara. Mai jin wani za ya bashi lallai zai yo jira. Ko da gun kalikin ka je ka bata kai gara, sai ya dawo da kai ga annabi ne kausara. Ko da laifi ka mai da shi ne ke gafara. Gurin samun rabbi in na bar shi ina zan fake. Nan ta fito ba zancen wai jira, duk makiyin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Ba wai dan halak zai ja da isarsa ne, bayan komai da shi ka samu ba sofa ne. Ɗanka da shi aka baka tun da abin tinke ne. Gajin daɗi na duniya duk dan ɗaha ne. Ya baka kana yi wa wani sakan coge ne. Da mun ce gyara ka ce da mu wai du Sahabbai da shehunai manyan maluma, a kawai mu muna nufin annabi ne sama. Fifita wani sakan sadaki a jahannama, kowa ne kai shi kaska daura gwanin can sama. Tun da shi ne ka san shahar girman na sama, ka dawo ka mace a kansa in na Habib ka gama. Wannan ba aibu, to ina ranar nan kuma? Ka so shi kawai dan uwa, ka huta raba gardama. In ka ki to kai da rabu mu dai mun tsallake. Nan ta fito ba zancen wai jira, duk makiyin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Sannan manar Ubangiji na gaban ɗaukaka, na rantse ma da Rabbu komai na sau maka. Idan tsira na abun wanin ka yake mai maka, na rantse ba ni so ya ƙyale ni na hallaka. Ko ceto in wanin ka ne zai yi uban duka, ya ƙyale ni ya je a kankana zaɓi na babbaka. Wanda ya ce in bari farato na gaya maka, ko sallah dan da shi cikin ta nake yi duka. Da ba shi ɗai ba to ga yan me zanyo maka. Wannan ka ji na faɗa ni na zarce haka. Komai ka tuna da shugaban mu yake ɗaukaka. Da na yi masa tsara a kaunu gwara na koma rake. Ni ban tsoron mutuwa kan annabi na tsaya. Mai jifa karka dakata na maka magiya. Me zaki in ka bari ka zama ɗan shegiya. Wanda yake aibata na hayya ni sai ɗaya. In kai wani ne ka sa a jefa na a hawiya. Mai tuna na samu salbi shi ne a cikin tsiya. Mu izini ne da mu ka je kuma kai tambaya. Tutar Allah muke ɗagawa duk nahiya. Yan ababu wallahi sai mun cika duniya. Annabi ne mai gida kowa kuma ɗan haya. Ba na biyun shugaba a nan zan ta gwagwarmaya. Sai na ji ta ko'ina faɗinsa ake an riƙe. Nan ta fito ba zancen wai jira, duk makin shugaba ku ce masa ƙarya yake. Kaka a fili abin nufin Rabbu silar zuwa, amma neman ka yayi wuya ya kololuwa. Kai musu girma akan wanin ka suke kokawa, ga ka cikin ayyukansu su ko suna ɗimuwa. Ba a wuce lamunin ka dan ka fi yawa yawa, ka cika komai rasuli mai wa makaki gawa. Ka firgita mai research akan ka cikin kulhuwa, dan ka faɗi kanka ne cikin ka kake tsayuwa. Abin da ka kawo muhidi ya wuce yayi girguwa, kullum ramar ka ce take kuma ma karuwa. Alfaharin yan tudu gadarar na cikin ruwa, ilahu ya nuna ka to waninka ina ma yake. Wallahi abin faɗin ilahu kaɗai na sani, duk daɗin son waninsa baban gida babu ni. Dan wanda ya so shi babu mix shi ne mumini. Akwai zancen nan cikin hadisai duka an sani, sannan a kitaba haka nan ya zo tuntuni. Wa zan so tun da na san zan da na sani, ra'ayin Allah a bi shi sak ba a yi mai gini. Ko a gida shi kaɗai ya zo bawa ba kani, masani ne baya mantuwa balle ai